A dare na 38, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, labari ya iso ni cewa a yayin da mai gadin kasuwar ya gabato gun mai kusumbi, dubar sa yayi da idon basira, sai ya tarar da shi a mace, sai ya tarar da shi a mace. Ya dubi Banasarin ya ce da shi, 'Ta yaya za a yi Kirista ya kashe Musulmi ba tare da wata wata ba?' Nan take mai gadin ya damƙe Banasarin tare da shaƙe rigarsa, ya ɗaure hannayensa, ya nufi gidan hakimin garin da shi. Shi kuwa Banasare, yayin da ya ga mai gadi ya ɗaure masa hannaye, zai nufi gidan hakimi da shi. A wannan lokacin ne hankali da tunani suka dawo jikinsa. Giyar ta gushe, giyar ta gushe daga jikinsa. A zuciyarsa ya ce, "Ya Yesu Almasihu, ya Maryamul Azara'u, ta yaya aka yi ajalin mutumin nan, ta yaya aka yi ajalin mutumin nan ya kasance a hannuna? Ya aka yi ya mutu cikin kankanin lokaci haka, kuma a bugu ɗaya?" Bayan mai gadin ya kai Banasare da mai kusumbi gidan hakimi kafin ketowar alfijir, sai ya tsare su a cikin gidan, suka kwana zuwa wayewar gari. Da washe gari, hakimi ya yi umarni ga ɗaya daga cikin fadawansa da ya yi shela a cikin gari cewa za a fille kan Banasare sakamakon kama shi da aka yi, sakamakon kama shi da aka yi da laifin halaka mai kusumbi har lahira. Bayan haka, sai Ba'askare mai fille kayi ya kafa katako a ƙofar gidan hakimi, ya jingine Banasare a ƙarƙashin katakon. Hakimin da mutanen garin duk suka hallara a ƙofar gida. Hakimin da mutanen garin duk an hallara a ƙofar gidan hakimin don ganin yadda za a fille kan Banasare. Bayan jama'ar gari sun gama taruwa, sai hadimi mai fille kayi ya gabato da igiya ya sanya a wuyar Banasare. Sannan ya yunkura zai janyo ta don ya rataye shi bisa katako ya fille masa kayi. Ba su ankara ba, kwatsam sai ga hadimin sarki mai girka abinci, mai girka masa abinci, wato kukunsa kenan, wato kukun sarkin, ya tutture mutanen da ke gun, ya kullo daga cikinsu. Ya zo shi ya tsaya dab da katakon da za a rataye Banasare. Sai ya dubi Banasaren, sannan ya waiwayo ya ce da mai fille kayi, "Karka fille, karka fille kan mutumin nan, don ba shi ne ya kashe mai kusumbi ba, ni ne nan na yi kisan, ni ne nan na yi kisan." Da hakimi ya ji zance daga bakin kukun sarki, sai ya ce da shi, "Wani dalilin ne ya sanya ka kashe shi?" Kukun ya amsa wa hakimin da cewa, "Ranka ya daɗe, a daren jiya na shigo gidana, sai na tarar da wannan mai kusumbin ya haura katangar gidana ya sace min kayan girki. Ni kuwa daga nan Ni kuwa da na gan shi a laɓe a lungu, sai na yi maza na ɗauko guduma, na ɗauka masa a ƙirji. Nan take faɗi ƙasa ya mace. Daga nan sai na ɗauke shi na taho da shi kasuwa. Daga nan sai na ɗauke shi na taho da shi kasuwa, na jingine shi jikin wani shago da ke dab da marabar hanya. Na juya na yi tafiyata. Na ƙyale shi a gun. Kisan musulmi da na yi bai ishe ni ba, har ila yau, har ila yau in bari a sake kashe Banasare a dalilina? Ko kaɗan, ba zan taɓa bari haka ya auku ba. Don haka ni za a rataye a fille wa kayi." Da hakimin ya ji zancen kukun, sai ya yi umarni aka kunce Banasare, aka kwance Banasare, aka maye gurbinsa da kukun sarkin garin. Sannan mai fille kayi ya yunkura zai ja igiya don ya rataye kuku. Kwatsam sai ga likita Bayahude ya tuttura jama'a ya kullo daga cikinsu. Ya tsaya a gaban mai fille kayi, ya tsaya a gaban mai fille kayi tare da daka masa tsawa ya ce da shi, "Kar ka aikata haka, ba shi ya kashe wannan mutumi ba, ba shi ya kashe wannan mutumi mai kusumbi ba. A jiya da tsakar dare, a jiya da tsakar dare aka kawo shi gidana aka ajiye shi a zaure domin in duba lafiyarsa. Ni kuwa da fitowata daga cikin gida na tarar da shi kwance, na tarar da shi kwance a zaure. Kafata ta yi tuntuɓe ta faɗa kansa, take ya mutu. Da ni da matata muka ɗauke shi muka haura da shi gidan wannan mutumin maƙocinmu, gidan wannan mutumin maƙocinmu da aka rataye. Don haka yanzu ba shi za ka rataye ba, ni za ka rataya, ka ɗaukar wa mai kusumbi fansa." Da hakimin ya ji wannan zance, da hakimin ya ji wannan zance na likita Bayahude, bai yi wata wata ba, take yi umarni aka maye gurbin kukun sarki da likita Bayahude. Mai fille kayi ya kwance igiya, mai fille kayi ya kwance igiya daga wuyar kuku, ya sanya ta a wuyar likita Bayahude. Suna cikin haka, ba su ankara ba.
Kwatsam sai ga tela ya tuttura jama'a ya ɓullo daga cikinsu. Cikin hanzari ya ƙwalla wa mai fille kayi kira, ya ce da shi, "Kar ka aikata haka, ba wani ba ne ya kashe wannan mutumin face ni, saboda a jiya da yammaci ni da matata mun je mu cikin gari yawon shaƙatawa. Yawon shaƙatawa, sai muka kai dare, a daidai lokacin sallar isha'i, akan hanyar mu ta komawa gida, muka gamu da wannan mutumi mai kusumbi. Muka gamu da wannan mutumi mai kusumbi cikin halin maye, yana mai riƙe da ganga yana waƙa. Sai muka tsaya kallon sa muna kayatuwa. Sannan daga ƙarshe muka taho gida tare da shi. Sai na je ni kasuwa na sayo mana kifi, muka zauna muna ci, muka zauna ci. Sai matata ta ɗau tsokar kifi, ta ɗau tsokar nama, ta mulmula ta cusa cikin bakinsa. Sai muka ga idanunsa sun fara juyawa, daga nan sai ya faɗi ya mace. Ni da matata muka ɗauke shi muka taho da shi gidan likita Bayahude, muka kwankwasa ƙofa. Kuyanga ta zo ta buɗe ƙofa, sai matata ta ce da kuyangar, "Ki ce da ubangidanki likita, wani mutum a ƙofar gida tare da matarsa sun taho da mara lafiya, ya fito ya duba shi, ya fito ya duba shi ya bashi magani." Sai muka miƙa mata wasu kuɗaɗe, ta juya ta koma ciki don ta sanar da ubangidan nata Bayahude. Bayan ta koma ciki, ni da matata muka shige zauren gidan. A nan na jingina gawar mai kusumbi, a nan na jingina gawar mai kusumbi dab da matakalar ƙofar zauren. Muka juya muka yi tafiyar mu. Shi kuwa wannan Bayahuden sai ya taho daga cikin gidan, sai ya taho daga cikin gidan, kafarsa ta yi tuntuɓe da gawar mai kusumbi. Sai ya yi zaton shi ne ya yi ajalinsa. Sannan sai telan ya waiwayo ya dubi Bayahudan ya ce da shi, "Shin abin da na faɗa haka ne?" Bayahudan ya ce, "Eh, lallai haka ya auku." Sannan sai telan ya dubi hakimin ya ce da shi, "Ranka ya daɗe, ka yi umarni a kwance Bayahude, a rataya ni, a ɗaukar wa mai kusumbi fansa daga gare ni." Hakimin ya yi mamaki sosai game da lamarin mai kusumbi bayan ya saurari labarin tela. Bayan ya saurari labarin tela, sai ya ce, "Hakika wannan abu na da matuƙar ban mamaki. Ya dace mu rubuta shi a littafi don ya zama tarihi." Sannan ya ce da mai fille kai, sannan ya ce da mai fille kayi, "Ka kunce igiya daga wuyar Bayahude, ka sanya a wuyar tela. Shi za a rataye, shi za a rataye, tunda da kansa ya tabbatar da laifinsa." Sai bafade mai fille kayi ya gabato da tela jikin katako, sannan ya ce da hakimin, "Ranka ya daɗe, yanzu haka za mu yi ta ɗaure-ɗaure, yanzu haka za mu yi ta ɗaure-ɗaure da kwance-kwance, mu maye gurbin wannan da wannan, mu ta maimaita abu ɗaya ba tare da mun aiwatar da hukunci akan ko ɗaya daga cikinsu ba?" Daga nan sai ya sanya igiyar a wuyar tela. Wannan shine halin da waɗannan mutane suka kasance ciki. Shi kuwa mai kusumbi, shi kuwa mai kusumbi, kafin haɗuwarsa da tela, aka ce a gidan sarki yake da zama, ya kasance abun zaulaya da tsokana ga sarkin, kuma sarkin na nishaɗantuwa idan mai kusumbi na kusa da shi. Yayin da mai kusumbin ya sha giya, yayin da mai kusumbin ya sha giya, yayin da mai kusumbin ya sha giya, ya shiga halin maye, sai ya fice daga fadar sarkin ba tare da wani daga cikin fadawa ya ankara da shi ba. Ya ɓace daga ganin sarkin har tsawon kwanaki 2. A safiyar rana ta uku, sarkin ya tambayi wasu daga cikin fadawa game da lamarin mai kusumbi. Sai suka ce masa, "Ya mai martaba, mun samu labari cewa an gano mai kusumbi a ƙofar gidan hakimi, amma sai dai a mace yake. Hakimin ya yi umarni da a fille kan wanda aka same shi da laifin kisan mai kusumbin. Kuma hakimin ya sa an tattaro jama'ar gari sun hallara a ƙofar gidansa. Sannan hakimin da kansa ya fito don ganin an aiwatar da hukunci akan mai laifi. Amma sai aka wayi gari mutum daban-daban har uku suka gabato gare shi, kowannensu na ikirarin cewa shi ya kashe mai kusumbi, kuma kowannensu yana labarta wa sarkin labarin yadda ya kashe mai kusumbin. Da sarkin ya ji wannan zancen daga bakin ɗaya daga cikin fadawansa, nan take ya miƙe tsaye ya daka tsawa ga babban bafadansa ya ce da shi, "Yi maza je ka gidan hakimi, ka taho min da waɗannan mutane baki ɗayansu." Ba tare da jinkiri ba, bafadan ya nufi gidan hakimi. Da isarsa sai ya tarar saura kiris mai fille kayi ya fille kan tela. Daga nesa ya ƙwalla masa ihu ya ce, Mai fille kayi, kar ka kuskura ka bari takobinka ya faɗa kan wuyar mutumin nan. Wannan umarni ne daga fadar mai martaba sarki. Wannan umarni ne daga fadar mai martaba sarki. Wannan umarni ne daga fadar mai martaba sarki. Daga nan sai bafadan ya sanar da hakimin cewa, daga nan sai bafadan ya sanar da hakimin cewa lalle labarin abubuwan da suka auku a ƙofar gidansa ya isa ga kunnen sarki, kuma sarkin ya yi umarni da a gaggauta kai gawar Mai Kusumbi zuwa fadarsa tare da waɗannan mutane da kowanne suke ikirarin shi ya kashe shi. A yayin da hakimin ya bayyana a gaban sarkin, risinawa ya yi gaisuwa, sannan ya labarta masa baki ɗaya abubuwan da suka wakana da waɗannan mutane. Sarkin ya yi mamaki sosai bayan ya saurari labarin, kuma lamarin ya ƙayatar da shi matuƙa sosai. Sai ya yi umarni da a rubuta labarin da ruwan gwal, a adana shi a gidan tarihi. Sannan sai ya ce da jama'ar da ke tare da shi a fadar, "Shin a cikinku akwai wanda ya taɓa jin labari mai ban al'ajabi irin wannan? Shin a cikinku akwai wanda ya taɓa jin labari mai ban al'ajabi irin wannan?" Kwatsam sai ga Banasare ya gabato dab da sarkin, ya ce da shi, "Ya mai martaba, ka sani cewa, ya mai martaba, ka sani cewa baƙo ne ni a wannan gari naka. A 'yan kwanaki kalilan da suka gabata na shigo garin nan tare da jarin kasuwanci. Kuma kaddara ce ta tsaida ni a garin nan. Kuma kaddara ce ta tsaida ni a garin nan. Tsautsayi ya ritsa da ni. Tsautsayi ya ritsa da ni na tsinci kaina cikin waɗanda ake tuhuma da kisan Mai Kusumbi. Ni haifaffen ƙasar Misra ne. Ina daga cikin Kibɗawanta, a cikinta na girma. Mahaifina ya kasance dillali. Bayan na girma na shiga sahun samari. A wannan lokacin ne mahaifin nawa ya rasu, na gaji sana'arsa ta dillanci. Ana nan, ran nan ina zaune ni kaɗai. Ana nan, ran nan ina zaune ni kaɗai, sai ga wani saurayi kyakkyawa na sanye da mafi kyawun tufafi, yana tafe kan jaki. Da saurayin ya ganni zaune, ya min sallama. Ni ko sai na miƙe tsaye don girmama shi. Sai ya sa hannunsa a aljihunsa ya bullo da wani tsumma ɗauke da riɗi mai yawa a ciki. Ya ce da ni, "Nawa farashin buhu guda? Nawa farashin buhu guda na irin wannan riɗin?" Sai na ce da shi, "Dirhami 100 ne." Sai ya ce, "Ka nemo samari kartai 'yan dako, ka nemo samari kartai 'yan dako da 'yan awo, ku taho tare zuwa masaukina da ke ƙofar Annasir. Za ka iske ni a can." Sai ya bar ni a nan gun da ya same ni zaune, ya ci gaba da tafiyarsa. Ya kuma bar min riɗin da ya taho da ita, ya kuma bar min riɗin da ya taho da shi cikin tsumma. Ni kuwa daga nan tashi na yi na kutsa cikin kasuwa, ina zagawa ina dillancin kalar riɗin da ya bani. Na kewaya da shi cikin kasuwa, na kewaya da shi cikin kasuwa, na nuna wa masu saye. Sai na yi dace ya samu karɓuwa a gunsu. Ya yi daraja sosai. Farashin duk buhu guda ya kai dirhami 120, maimakon dirhami 100 da na faɗa masa. Sai na ɗau 'yan dako guda huɗu muka nufi inda saurayin ya min kwatance. Muka je na tarar da shi zaune yana jiran tahowata. Yayin da ya ga na taho, yayin da ya hango ni ina tahowa, miƙewa ya yi tsaye ya nufi ma'aji, ya buɗe. Muka auna abin da ke ciki, muka auna abin da ke ciki baki ɗaya, muka tarar ya kai buhu 50. Sai saurayin ya ce da ni, "A duk buhu guda kana da dirhami 10 ladar dillanci. Idan ka saida su baki ɗaya, ka haɗa kuɗaɗen, ka adana mini su, ka adana mini su a gunka. Kuma adadin kuɗaɗen zai kama dirhami 5,000 kenan. A ciki akwai kasonka dirhami 500, sai ya rage saura dirhami 4,500 nawa. A yanzu tafiya zan yi. A yanzu tafiya zan yi. Idan na kammala siyar da kadarorina baki ɗaya, zan dawo gare ka na karɓi kuɗaɗena." Sai na ce da shi, "Yadda kake so haka za a yi." Sai na kama hannayensa na sumbata.
Sannan daga nan na juya na yi tafiyata. A wannan rana na samu kudade masu yawa waɗanda adadinsu ya kai dirhami 1000. Kuma daga wannan rana ban sake ganin saurayin ba. Ban sake ganin saurayin ba sai da aka yi wata guda ya dawo gona ya ce da ni, "Ina kuɗaɗena?" Na ce da shi, "Ga sunan a tare da ni." Sai ya ce, "To ka ci gaba da adana min su zuwa lokacin da zan sake dawowa gare ka na karɓe su." Daga nan sai ya juya ya tafi. Sai na ci gaba da adana masa kuɗaɗensa. Na zauna jiran dawowarsa har tsawon wata guda bai dawo ba. A zuciyata na ce, "Hakika wannan saurayin na da alfarma sosai." Bayan wata guda da 'yan kwanaki ya dawo gona yana mai sanye da tufafi na alfarma. Yayin da na gan shi, na kama hannayensa na sumbata tare da yi masa addu'a. Sai na ce da shi, "Ranka ya daɗe, shin ba za ka karɓi kuɗaɗenka ba ne?" Sai ya ce da ni, "Ka ɗan saurara tukun har izuwa lokacin da zan kammala sayar da kadarorina, sannan na taho gunka na karɓi kuɗaɗena." Daga nan sai ya juya ya yi tafiyarsa. A zuciyata na ce, "Wallahi idan ya sake dawowa zan masa tarba irin wacce ake wa manyan baƙi, saboda amfana da na yi da kuɗaɗensa, na juya su na ci riba mai yawa." Yayin da ƙarshen shekara ya karato, sai gashi ya sake dawowa yana mai sanye da tufafi da suka ɗara na farko tsada. Nan sai na gayyace shi zuwa gidana don in shirya masa liyafa, in yi masa tarba irin ta manyan baƙi. Sai ya ce da ni, "Zan taho gidanka amma da sharadi, duk abin da zaka gabato mini da shi na ci da sha daga gidanka, a cikin dukiyata da ke hannunka zaka cire." Sai na ce da shi, "Na amince da sharaɗinka." Daga nan sai na kai shi gidana, na zaunar da shi, na shirya masa ƙayatacciyar liyafa na daga abubuwan sha da sauransu, na kawo masa gabansa. Na ce, "Bismillah, ranka ya daɗe." Sai ya gabato ga farantin abincin, ya miƙo hannunsa na hagu ya fara ci. Na yi mamaki sosai, na yi mamaki sosai da na ga ya sanya hannunsa na hagu yana ci da shi. Sannan ni ma na sa hannuna muka ci tare. Yayin da muka kammala, sai ya miƙo min hannun nasa na hagu, na wanke masa, na miƙa masa ɗan ƙyalle da zai goge hannun nasa da shi. Bayan haka muka ci gaba da zama muna hira, muka ci gaba da zama muna hira. Sai na ce da shi, "Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe shugabana, don Allah ka yaye mini damuwar da ke tare da ni. Me yasa kike cin abinci da hannunka na hagu? Ko dai ɗaya hannun naka da akwai rauni ne?" Da ya ji zance na, sai ya kama rera waƙoƙi na bege da raɗaɗin rabuwa da masoyi. Bayan ya kammala, sai ya bullo da hannun nasa na dama daga cikin hannun rigarsa. Kwatsam sai na ga hannun nasa a guntule. Lamarin ya gigita ni matuƙa sosai. Ya ce da ni, "Kar ka yi mamakin ganin haka, kuma kar ka yi tunanin cin abinci da na yi da kai da hannuna na hagu girman kai ne, da hannun hagu girman kai ne. Akwai musabbabi mai ban al'ajabi da ya sa kaga tafin hannuna a guntule." Sai na ce da shi, "Ya aka yi haka ya faru da kai? Menene musabbabin haka?" Sai ya ce da ni, "Ka sani cewa ni daga birnin Bagdada nake, ni daga birnin Bagdada na taho. Mahaifina na daga cikin shugabanninta. Tun bayan na girma na kai munzili, nake yawan jin matafiya da masu yawon buɗe ido gami da attajirai suna yawaita ba da labarin ƙasar Misira da abubuwan al'ajabi da ke cikinta. Sai abin ya yi tasiri a raina har zuwa lokacin da mahaifina ya rasu. Na kwashi dukiya mai yawa na haɗa jari. Na kwashi dukiya mai yawa na yi jari da shi. Na kwashi dukiya mai yawa na haɗa jari na yadudduka irin saƙar garin Bagdada da Mosul da ma wasu kayayyakin daban da suke da daraja a kasuwa. Na kintsa su baki ɗaya, na fice daga garin Bagdada, na fice daga birnin Bagdada. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye ni, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye ni, na sauka a wannan gari naku lami lafiya." Kawai sai mutumin ya fashe da kuka, ya soma rera waƙoƙi kamar haka: Makaho na iya kaucewa faɗawa a ramin da mai gani ya faɗa ciki. Jahili na iya tsira daga lafazin da ya hallakar da malami mahiri. Arziki na iya gagarar musulmi mumini, ya kuma yalwatu ga kafiri fajiri. Mutum ba shi da iko kan ayyukansa, duk ayyukansa Allah ne mai kaddara shi. Da ya gama rera waƙen sai ya ce da ni, sai na shiga ƙasar Misra, na sauke kayana a masauki, na ɗau Na ɗau ‘yan wasu kuɗaɗe na baiwa hadimi domin ya saya mana ɗan abinci da za mu ci. Bayan mun ci abinci, na ɗan yi barci kaɗan. Da na farka sai na tashi na ɗan zaga cikin unguwa, na yi tafiya tsakanin wasu manyan gidaje na dawo, haka na kwana a wannan dare. Da washe gari, na ɗau dami guda daga kayayyakina na kasuwa. A zuciyata na ce, zan kutsa cikin wasu kasuwanni in ga yadda lamura za su kasance. Sai na ɗaura wasu daga cikin hadimai na kayayyakin. Muka kama hanya har muka kai ga wani wuri da ake kira Kaisariyatu Jarjis, har muka kai wani wuri da ake kira Kaisariyatu Jarjis. A nan muka gamu da dillalai suka tare mu. A nan muka gamu da dillalai suka tare mu a hanya. Kuma dama can sun ji labarin tahowata. Sai suka karɓi kayayyakin daga hannuna suka tallata a cikin kasuwa, suka saida shi. Sai dai amma bayan sun saida shi sun kawo kuɗin, sai gashi ko uwar kuɗi bai dawo ba, balle a yi maganar riba. Sai shugaban dillalan kasuwar ya ce da ni, ranka ya daɗe, na san yadda ya kamata a yi domin samun riba mai yawa. Ka yi yadda sauran attajirai ke yi. Ka sai da kayayyakin naka jimilla a cikin sanannun kwanaki. Masu rubutu su rubuta, ka karɓi wani kaso daga cikin abin da ka samu a duk ƙarshen mako. Idan ka yi haka, za ka ribantu da dirhami 2 a cikin kowane dirhami ɗaya. Sai na ce da shi, hakika wannan shawara taka ta yi daidai. Daga nan sai muka tafi tare da dillalin zuwa masaukina. Suka ɗaura ragowar kayayyakin, muka nufi kasuwa, na sallama kayan baki ɗayansa ga 'yan kasuwa. Aka rubuta yarjejeniya. Sannan na dawo masaukina na zauna zuwa wasu kwanaki. A duk ƙarshen sati nakan tafi zuwa kasuwar na zauna a bakin shagunan 'yan kasuwa. Dillalai su riƙa shiga shago-shago suna ansar mini kuɗaɗena. Haka rayuwata ta ci gaba da gudana a garin Misra. Ana nan, wata rana sai na shiga gidan wankan da ke cikin kasuwa. Na shiga gidan wanka da ke cikin kasuwa, na yi ado, na fesa turare. Daga nan sai na nufi shagon wani mutum da ake kira Badruddini. Mutumin ya yi marhaba da zuwa na, ya bani gun zama, na zauna muka fara hira. Yayin da muke cikin haka, kwatsam sai ga wata 'yar budurwa ta zo ta zauna kusa da ni, tana mai sanye da kallabi. Kamshin turare mai daɗi na tasowa daga jikinta. Kyawun surarta da kamalarta suka ɗauke hankalina. Sai ta ɗan ja zaninta, ganina ya kai ga kafafunta. Da isarta ta yi wa Badruddini sallama, ya amsa. Ya tashi tsaye yana zantawa da ita, yana zance da ita. Yayin da na saurari kalamanta, yayin da na saurari kalaman da Yayin da na saurari kalamanta, ji na yi ƙaunarta ya mamaye zuciyata. Sai ta ce da Badruddini, shin a wurinka akwai ɗinkakkiyar riga mai saƙar gwal? Ba tare da jinkiri ba, attajiri Badruddini ya ɗauko mata irin rigar da ta buƙata. Sannan ta ce da shi, shin ka amince na tafi da rigar, idan na isa gida na aiko maka da kuɗin? Badruddini ya ce mata, ranki ya daɗe, haka ba zai yiwu ba. Saboda wannan mutumi da ke zaune tare da ni shine mai kayan. Shine mai kaya, a wurinsa muke karɓa, kuma a yanzu ma yana bina wasu kuɗaɗen wanda ban biya sa ba. Da ta ji haka daga gare shi, da ta ji haka daga gare shi, da ta ji haka daga gare shi, haɗa fuska ta yi, ta ce da shi, kai shimka, ni na saba karɓar ɗinkakkiyar riga a wurinka a farashi mai tsada, kuma ina ƙara maka riba fiye da yadda kake saidawa. Idan na isa gida nake aiko maka da kuɗaɗen. Idan na isa gida nake aiko maka da kuɗin. Haka na saba yi. Sai Badruddin ya ce da ita, eh, zance ki haka yake, amma a wannan karon ina cikin tsananin buƙatar kuɗi, ba zan iya ba da rance ba. Da ta ji haka daga gare shi, tsaki ta yi, ta ɗau rigar ta jefa masa a ƙirji, ta ce da shi, Allah wadaran ire-irenku, ba ku san darajar abokin ciniki ba. Sannan ta juya za ta tafi. Ni kuma a wannan lokaci, ji na yi tamkar ruhina za ta zare ta tafi da shi. Take na miƙe tsaye da kafafuna, na dube ta na ce, ranki ya daɗe, dan Allah ki ɗan waiwayo, dan Allah ki ɗan waiwayo mana. Kar ki tafi, ki dawo da takunki baya.
Da ta ji zance na ta yi murmushi, da ta ji zance na sai ta yi murmushi. Ta ja da baya ta ce da ni, "Saboda kai na dawo." Sai ta zauna kusa da ni, sai ta zauna kusa da inda nake zaune a cikin shagon. A nan asubahi ya riski Shaharzad ta kasa hikaya ga Sarki Shaharyar.